Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Kafin karanta tambayoyi, muna da sanarwa kamar haka. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe 22 ga watan Ramadan, insha Allah ta'ala malam zai kai ziyara garuruwa guda biyu, kamar yadda yau ma ya kai ziyara garin Gombe, inda ya ja sallah a masallacin Malam Musa Adam Mai Hula. Daga bisani ya wuce garin Deba, a masallacin mai martaba Sarkin Deba, ya gabatar da lacca a can. Muna addu'a Allah saka malam da alkhairi, da fatan malam ya dawo lafiya. Insha Allah gobe bayan an kammala karatun mata a nan masallacinmu na Juma'a, Masjidul Ansar, malam zai je Gombe tare da 'yan tawagarsa domin gabatar da lacca a masallacin Mai Anguwa Doma, a inda Sheikh Aminu Daurawa yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma bayan nan za a wuce garin Gwana, can Akwa Village, masallacin mai martaba Lamidon Gwana. Insha Allah malam zai gabatar da darasi a wannan masallaci ƙarfe 2 in Allah ya kai mu. Fatan mu Allah ta'ala ya nuna mana, ya sa a je lafiya a dawo lafiya, ya ba da nasara cikin wannan da'awa da ake yi. Allah ta'ala ya ɗora akan mizani. A ya ku yan uwa, kamar yadda kuka sani, duka waɗannan ziyarce-ziyarce da wannan tafsiri da karatuttukan da ake gabatarwa na mata, duk dai abubuwa ne da suke buƙatar tallafawa da gudunmawa daga al'umma. A misali da zan baku, kamar yanzu jiya wajen sau biyu ko sau uku janareto yana mutuwa, kuma dalili mai ne ya ƙare, kafin a siyo an karkata shi, mai ya sake ƙarewa. So haka yau ma ana sallar Juma'a, janareton mai ya ƙare ya sake mutuwa. Don haka nake ƙara kira a gare mu, mu ƙara yin hoɓɓasa mu ba da gudunmawa domin ganin cewa wannan da'awa mun tallafa mata. Kai ba za ka samu daman zuwa ka karantar ba, amma in ka ba da gudunmawarka za a yi tarayya da kai cikin lada. Don haka al'umma muke ƙara kira a taimaka fi sabilillahi, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Yan Hizba, ku zagaya, jama'a ku taimaka don Allah, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Waɗanda suke nesa, za mu ƙara ba da account number domin ba da wannan tallafi da gudunmawa kamar yadda aka saba insha Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Ga account number ɗin nan, kamar yadda muke faɗi cewa suna account ɗin Center for Islamic Development shine suna account ɗin. Ga kuma account number ɗin shine 0058468623, Access Bank. Ga shi nan ga wanda Allah ba shi ikon taimakawa. Ku taimaka don Allah, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah kuma ya saka al'umma da alkhairi bisa wannan gudunmawa da suke bayarwa. No. Allah ba da ikon taimakawa. Wannan za mu tafi kai tsaye zuwa ga tambayoyi. Wannan bayan ya yi sallama, ya yi wa malam fatan an sha ruwa lafiya da al'umma gaba ɗaya. Kuma tambaya ce da aka turo ta daga kafar sada zumunta ta TikTok. Dan uwa yake cewa wai shi ya makara ne har sai da gari ya waye sosai, bayan rana ta fito sannan ya farka. To shi ne ya ji gaskiya shi ba zai iya yin azumi ba, sai ya haƙura bai ɗauki azumi ba. To malam, menene hukuncinsa?
To ai bai faɗi me dalilin da yasa bai zai azumin ba, saboda bai sahur ba?
Shi
Ya ci abinci ya sha kenan.
Bai ci ba, bai sha ba, makara ya.
Ma'ana ya ƙi yin azumi. Tunda bai yi azumi ba, kaga ya ci ya sha kenan, kuma da rana. To wannan mutum yana cikin haɗari ƙwarai da gaske, yana cikin babban haɗari. Kuma a za a yi masa uzuri watakila da jahilci, bai da ilimi ne. Amma in ba jahili ba, ai ba wanda za a ce don ya makara Kawai sai ya ƙi yin azumi. Kaga wannan bai da bambanci da wanda malamai suke faɗa akan cewa ya karya azumi ko ya ci ya sha da rana da Ramadan, kafara a kansa. Duk da cewa akwai saɓanin malamai wani irin karya azumi ne mutum zai masa kafara. Da haka dai ya tuba zuwa ga Allah, kuma kar ya sake aikata haka, kuma bayan sallah ya rama azumi guda ɗaya. Idan kuma da ganganci to akwai kafara a kansa a bisa ƙaulin wasu daga cikin malamai, wallahu a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan shi ma bayan ya yi sallama da fatan alkhairi yake cewa malam shi ne yake neman wata yarinya kuma yana neman ta da aure, har ma nema ya yi nisa sosai. To amma sai waɗansu mutane suke ce masa ka kar ka yi kuskuren auren wannan yarinyar sai in ta yi istibira'i. To malam, menene wannan kalmar istibra'in take nufi?
Ka faɗa rami kenan, Allah kiyaye.
Ya faɗa da
Oke, ya faɗa, ba da kai nake ba. Ba da kai nake ba. Duk wanda ya zo auren yarinya sai aka ce kar ya aure ta sai ta yi istibra'i. Abin da ake nufi, sai ta yi jini ɗaya, an tabbatar ba ta da ciki, jinin ya wanke mahaifarta kenan. Kenan kamar akwai zargin tana alaƙa da maza, kar ya bari a ɗaura aurensa da ita, wataƙila ta tafi masa da ɗan wani gidan shi. Shi ne abin da ake nufi da sai ta yi istibra'i. Idan abin da aka gaya maka da gaske ne, kuma ba sharri aka yi wa yarinyar ba, wataƙila masana ne suka gaya maka ko su ma alaƙa da ita, Allah kiyaye, ina baka shawara ka haɗa kayanka ka ƙara gaba, ka je ka nemi wata ba ita ba. Amma fa sai ka yi bincike, nan abokanan wannan zamani za su iya maka sharri. Idan wani yana so ya aure ta, kai ne kake ja, kuma an ga kana da addini, sai a zo a makala mata wani sharrin da za a iya raba ka ka aure ta, a hana ka ka aure ta, wani kuma ya je ya aure ta. Ka bi a hankali duka a ɓangarorin guda biyu, kaɗan ɗaga kan batir kaɗan, ka daɗa wa idonka tabarau sosai, ka ƙwallara idonka, ka leƙa ka duba ka ga menene yake faruwa. Wallahu a'lam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.